Assalamu alaikum masu sauraro. Ya kai wannan tsoho, wane ne kai kuma yaya aka yi na rayu ban hallaka ba a cikin wannan kogi na Bahar Zul? Yayin da tsohon ya ji wannan tambaya, sai ya yi murmushi, sannan ya taso daga inda yake zaune ya zo dab da ni ya zauna, muka ƙara fuskantar juna sosai. Sannan ya ce, "Ni ne Boka Shariful Ashmaini, aminin mahaifinka, kuma ni ne na ceci rayuwarka a cikin wannan kogi na Bahar Zul. Ka yi sani cewa duk abin da ke faruwa tsakaninka da ɗan uwanka Fitinatul Zaman muna gani a cikin madubin tsafi na ni da Airtel Hifa. Lokacin da muka ga ɗan uwanka ya ci amanarka ya sare ka da takwabi don hallaka ka, duk da cewa kuwa kai ka ceci rayuwarsa a baya, sai tausayinka ya kama mu, ita kuwa ‘yata take ta ji ta kamu da tsananin ƙaunarka. Bisa wannan dalili ne ta roƙe ni alfarma na zo na ceci rayuwarka domin ka ci gaba da yin wannan gasa ta neman aurenta, wanda kuma sai ka yi nasara ne za ka gaji mahaifinka. Ina mai shawartar ka da ka hanzarta tashi ka ci gaba da tafiya domin ka isa can kogon Sharzulmaut, inda shi ne matakin ƙarshe na wannan gasa. Ka sani cewa a halin yanzu nan da rabin sa'a Fitinatu Zaman zai shiga cikin wannan kogo. Idan har ya sami nasarar fita lafiya daga cikinsa har ya riga ka zuwa can gidana, tabbas shine zai auri ‘yata Larhiba, kuma shine zai gaji mahaifinku." Ko da ji wannan batu sai na ƙwala ihu, na miƙe zumbur, sannan na fita da gudu na nausa cikin daji. Ina cikin gudun ne na waigo baya, amma sai na ga babu Boka Shariful Ashmani a inda na baro shi, kuma babu wannan wuta wadda ya kunna yake jin ɗumi, duk sun ɓace ɓat. Haka dai na ƙara ƙaimi ina matsanancin gudu babu sassauci har tsawon rabin sa'a. Kwatsam sai na hango ɗan uwana Fitinatu Zaman daga can nesa kaɗan yana shirin shiga cikin kogon Sharzulmahot. Don kada ya gani sai na ɗan rakaɓe, sai da na ga ya shiga cikin kogon, sannan na ruga da gudu ni ma na shiga cikin kogon. Da yake dama na san yadda cikin kogon yake, sai na tsaya na kunna wutar ice na riƙe a hannuna, sannan na kutsa kai ciki. Babu abin da ya fara tsorata ni a cikin kogon face ganin tarin ƙasusuwan bil'adama ga sunan birjik tsubi-tsubi a ko'ina. Sai da na yi doguwar tafiya a cikin kogon ban ga komai ba, ban ji motsin komai ba face na tsirarun ɓeraye. Amma duk inda na wuce ina ganin sawun ƙafar ɗan uwana Fitinatu Zaman. Ina cikin tafiya ne waɗansu baƙaƙen jemagu suka taso mini masu yawan tsiya babu adadi, suka rinƙa kawo mini cizo. In ba don na zara takwabi na ba, na hau karkaɗe su cikin zafin nama, da tuni sun yanyame jikina sun hallaka ni. Dama kuma kafin su taso mini na ga gawarwakin irinsu da yawa a wajen, al'amarin da ya sa na gane cewa ɗan uwana Fitinatu Zaman ya wuce ta wajen lafiya kenan. Haka dai na ci gaba da artabu da jemagun nan. Sai da na yi ni ina yaƙi da su, sannan na sami nasarar kashe su gaba ɗaya. Amma duk da haka sun yi mini rauni kimanin guda bakwai a jikina. Daga nan ne na ci gaba da tafiya. Na iso wani wuri bayan kwana 2 inda na ga gawarwakin wasu jajayen manyan kunamai. A nan ma sai wasu rayayyun masu yawan gaske suka tasa mini. Da ƙyar na kashe su bayan fafatawar sa'a 6. Ban sami damar ci gaba da tafiya ba saboda jikkata har sai da na kwana a wajen. Kuma in ba don darajar na sa magani a raunukan jikina ba, da tuni na hallaka saboda yawan dafin kunaman da ke jikina. Da gari ya waye sai na miƙe na yi kalaci da naman kunaman nan, sannan na ci gaba da tafiya. Ban sake haɗuwa da wata masifa ba sai bayan na cika kwana 6 a cikin kogon. Sannan na yi kicibis da gawarwakin wasu irin manyan macizai. A wannan wuri ne na ga warin takalmin ɗan uwana Fitinas Zaman. Nan take hankalina ya dugunzuma, na yi zaton ko ya halaka a wannan wuri. Na shiga lalaben gawarsa amma ban ganta ba. Ina cikin haka ne rayayyun macizan suka tasa mini masu yawan tsiya ba adadi. Nan fa na hau su da sara ba ji ba gani. Na yi ta fille musu kai ina daddatsa sassan jikinsu. Ban gushe ba ina wannan gumurzu har sai da dare ya yi gari ya waye. A sannan ne na gama kashe su su duka. Kuma na sulale ƙasa su mame. Ban farka ba sai da rana ta take. Ina tashi na kunna wuta. Na gasa maciji guda na ci na ƙoshi. Na sanya magani a raunukana sannan na nufi ƙofar fita daga kogon.
Aiko ina fita daga cikinsa muka yi arba da juna, wato na ga ɗan uwana Fitinatu Zaman a kishingiɗe, duk jikinsa ya yi fata-fata da raunuka, yana huta gajiya amma yana sa kansa magani. Ko da muka haɗa idanu sai kunya ta kama shi domin bai taɓa tsammanin cewa zai sake ganina ba a raye. Na dube shi cikin murmushi da murna na ce da shi, "Barkanmu da kuɓuta. Ai sai ka tashi mu ci gaba da tafiya don mu isa gidan Boka Shariful Ashmaini." Ba tare da ya ce da ni ƙala ba, ya miƙe tsaye muka jera muka ci gaba da tafiya har muka iso gaban wani dogon tsauni wanda a kansa gidan Boka Shariful Ashmaini yake. Ko da muka tsaya a gaban tsaunin muna tunanin hanyar da za mu bi mu hau kansa, kawai sai muka ga Boka Shariful Ashmaini da ‘'yarsa Larhifa tare da mahaifinmu suna sakowa ƙasa daga kan tsaunin kamar tsuntsaye. Kafin ƙifta ido sun dira a gabanmu suna masu kallon mu cikin murna da murmushi. Ko da muka ga kyawun Larhifa sai muka ɗimauce muka ƙura mata idanu. Shi ko mahaifinmu sai ya ƙaraso gare mu riƙe da waɗansu ƙananan ƙoƙuna guda biyu. A cikin kowane ƙoƙo akwai wani irin ruwan sihiri a ciki. Da zuwa sai ya baiwa kowa ƙoƙo guda ya umarce mu da mu shanye ruwan ciki. Ba tare da gardama ba kuwa muka shanye ruwan sihirin. Ko da faruwar hakan sai muka ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinmu tamkar za mu iya yaƙar duniya gaba ɗayanta. Mahaifinmu ya dube mu ya ce da mu, "Ya ku yana, ku yi sani cewa yanzu haka kun sami duk sirrin ilimin tsafin da nake da shi, amma sirrin ya rabu biyu, ma'ana kowannenku ya sami rabi sakamakon duk ku biyun kun ci wannan gasa. Inda ɗaya ne daga cikinku ya ci gasar, shi kaɗai zai shanye ruwan sihirin nawa duka ya zama dodon maza a duniya. Yanzu za ku iya zuwa ko'ina a duniya ku mulki, amma dole ne ku rabu izuwa wurare daban-daban. Batun Larhifa kuwa yanzu sai ta yi wa kanta zaɓi a tsakaninku." Ko da gama faɗin hakan sai Boka Shariful Ashmaini ya dubi Larhifa ya ce, "Ya kyata, zo ki zaɓar wa kanki miji a tsakanin waɗannan zaratan jarumai." Cikin tafiyar ƙasaita da murna Larhifa ta taho gare mu. Da zuwa sai ta kama hannuna ta ce, "Na zaɓi wannan domin shi ne namijin da zai zamo mai tausayi, jin ƙai da amana." Kafin Larhifa ta gama rufe bakinta, tunin Fitinatu Zaman ya zara takwabinsa a cikin zafin nama da shammata ya sara kan Boka Shariful Ashmaini da kan mahaifinmu. Ni da Larhifa kuwa sai ya hankaɗa mu baya cikin wani rami mai zurfi, muka faɗa can ƙarƙashinsa. Kawunanmu suka bugu da dutse suka fashe, jini ya kama zuba. Yayin da Fitinatu Zaman ya leƙa cikin ramin ya ga mun zama gawa. Sannan ya dubi gawar mahaifinmu da ta Boka Shariful Ashmaini sai ya bushe da dariyar mugunta. Ya ce, "Daga yau babu sauran boka kamar ni Fitinatu Zaman." Kawai sai ya tashi sama kamar tsuntsu ya kule a cikin gajimare. Abin da bai sani ba shine ni da Larhifa ba mu mutu ba. Dogon suma muka yi, bayan lokaci mai ɗan tsawo sai muka farfaɗo. Nan take na ɗauki Larhifa ni ma na tashi sama kamar tsuntsu. Ban sauka a ko'ina ba sai a wannan tsibiri. Nan take na yi tsafi aljanu suka zo suka gina mini wannan gida da muke ciki yanzu. Sannan aka yi shagalin bikin aurena da Larhifa muka ci gaba da rayuwa. Har muka haifi wannan ‘ya tawa kyakkyawa da kuke gani mai laƙani da Sulaiza. Ita kuwa Larhifa ta rasu ne a lokacin da take naƙudar Sulaiza. Sa da Boka Haibatul Hashlarbu ya zo nan a zancensa sai dubi jaruman goma wato su Larhat ya ce, "To kun ji ainihin labarina da yadda aka yi na sami wannan matsayi har na ɓoye kaina a nan tsawon shekaru ba tare da ɗan uwana Fitinatu Zaman ya san da zamana ba. Dalilin da ya sa kuwa na ce ina da buƙata a tare da ku shine a halin yanzu Sarki Sallu da ‘yarsa Gimbiya Lasmal sun dira a garin wasu mutanen ma'abota addinin Musulunci har rigima ta ƙarke a tsakaninsu. Haka kuma ɗan uwana Boka Fitinatu Zaman da ke can a zaune cikin wata fada da ke duniyar sama ya tura wakilansa zuwa ƙofar gidan Boka Shadurun Nuzuk domin su tsaya su ga wanda zai buɗe ƙofar gidan su halaka shi, su hana shi shiga. Bincike ya nuna mini cewa idan kuka bani haɗin kai, za mu iya zuwa can ni da ku mu hallaka wakilan Fitinatu Zaman mu shiga cikin gidan Shaddadun Nuzuk. Gaba ɗayanmu mu sami sirrin tsafin da za mu gagari duniya. In ya so sai masu sa'a daga cikinku su auri Gimbiya Sulaiza da Lasmal. Yaya kuke ganin? Shin za ku amince da wannan buƙata tawa ku bani haɗin kai?" Kurjin haka sai su Larhat suka kama kallon juna suna muzurai, aka rasa wanda zai ce wani abu daga cikinsu. To masu sauraro, Yaya faɗan Yarima Harun da Gimbiya Lasmal zai kasance a karo na biyu? Shin su Sarki Salluf za su isa tsibirin Darul Muhuk? Shin su Larhat za su amince da buƙatar Boka Haibatul Haslarbu? Waye zai buɗe gidan Boka Shaddadun Nuzul ya shiga ciki ya zama dodon maza a duniya? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a littafin Darul Muhuk domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Sani da na jagoranci karanto muku littafin tun daga littafi na ɗaya har izuwa littafi na uku. Nake cewa sauraro, ku biyo mu a littafin Darul Muhuk nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Ku dai kawai kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun sauke sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun ta wani walar da kanku ba, za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta kuce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.